Da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka yi muku bayani akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka yi bayani akan kakanninsa na wajen uwa da kakanninsa na wajen uba, da kuma dangin mahaifinsa da dangin mahaifiyarsa, da kuma dangin mahaifinsa mazansu da mata, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da ahali baitinsa baki ɗaya. To yau za mu yi bayani akan wasu mutane da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kuma 'ya'yansa ba ne, ba matansa ba ne, ba kuma danginsa ba ne. Wasu daga ciki masu yi masa hidima ne, wasu kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same su a halin bauta, ya ‘yantar da su daga bauta suka koma ‘ya'ya, ake jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce shi ya ‘yanta su. Da irin waɗannan mutanen ne za mu bayani a kansu, wanda su ma za ku ji irin darajar da suka samu kasancewarsu sun raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta farko ita ce Umma Aiman Albarakatul Habashiya. Wannan mata da ita da mijinta Zaidu bin Haritha da kuma ɗansu Usamatu bin Zaid sun kasance waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka amfana. Wannan gida ya yi albarka domin ita Umma Aiman Albarakatul Habashiya ta kasance baiwa ce ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka lokacin da mahaifinsa ya rasu, ya gaje ta, ya ci gaba kuma da kulawa da ita, ta ci gaba da kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga baya kuma lokacin da suka haɗu Zaidu bin Haritha, shi ma Annabi yan tashi, sai ya sa suka yi aure, suka haifi Usamatu bin Zaid. To wannan shine kashin farko na waɗanda za mu iya faɗa waɗanda suke wato sun jingini ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Zaidu bin Harithata bin Shurahil Alkalbi da kuma ɗansa Usamatu bin Zaid. Ha ana kiransa Usamatu Hibbu bin Hib, wato ƙauna ɗan ƙauna. Sannan akwai wani shi ma bawa ne Annabi ya siye shi ya ‘yanta shi, ana kiransa Saubanu bini Bujududu. Shi yayi asalinsa mutumin ƙasar Yaman ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye shi ya ‘yantar da shi. Akwai wanda ake kira Abu Kabsha, shi asali wannan mutumin Maka ne, shi ma bawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye shi ya ‘yantar da shi. An ce sunansa Sulaim, ya halarci yaƙin Badar, kuma yana cikin mutanen da ake jingina su zuwa ga ƙasar Daus, wato a yankin Yaman. Sannan akwai wanda ake kiransa Anasatu, shi ma yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siye su daga bayi ya ‘yantar da su. Akwai Salihu, akwai Shukuran, akwai Rabahu, akwai Aswad, akwai Yasaru, akwai Nubiyu. Akwai wanda ake kira Abu Rafe, shi sunansa Aslama, ko an ce sunansa Ibrahim. Akwai wani bawa da Abbas ya mallake shi, sai ya bayar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ‘yanta shi, shine ake kiransa Abu Rafi ɗin. Akwai wanda ake kiransa Abu Muwai Hibata, shi ma yana cikin mutanen Muzaina, da kuma wanda ake kiransa Fadala, shi ya sauka a ƙasar Sham. Sannan akwai wani Rafe wanda asalinsa bawa ne na Sa'idu bin al-As, ya gaje shi daga mahaifinsa, sai ya ‘yanta rabinsa, to shine ya ci gaba da riƙe rabin. Lokacin da Rafi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana neman taimako, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi kuɗi ya je ya ‘yanto rabi ya zama cikakken ɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wa shi Sa'id bin al-As magana, sai ya ba da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ‘yanta shi. Da haka ake kiransa maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bawan da Annabi ya siye shi ‘yantar da shi. Akwai wanda ake kira Mid'amun, akwai wanda ake kiransa Aswad, shi ma akwai wani mutum da ake kiransa Rifa'atu bin Zaid Aljuzami, shi ya bayar da wannan bawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ‘yanta shi. An ce mutumin an haife shi a wani yanki da ake kira Hisma, kuma yana cikin waɗanda aka kashe su a Wadil Qura. Sannan akwai wanda ake kiransa Kirkiratu ko Karkaratu, shi ma wannan bawa ne, shine wanda ya yi ha'incin nan aka harbe shi, abin nan ya same shi ya rasu. Aka ce ai wannan mutum ya tsira saboda yana wa Annabi hidima.
Annabi ya ce a'a, yayi ha'inci, dan wuta ne. To shi ma wannan bawa ne ainihin Annabi ya yanta shi, shi yake kula da ɗora kaya da saukewa. Akwai kuma Zaidu, kakan Hilal bin Yasar bin Zaid, da wanda ake kiransa Ubaid, da wani kuma da ake kiransa Dahaman ko Kaisan ko Mihran ko Zakawan ko Marwan. Shi ma wannan bawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi. Akwai wanda ake kiransa Ma'aburil Qibti, shi ma bawa ne Annabi ya yantar da shi. Asali wani sarki da ake kiransa Muqawqisu shi ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma Annabi baya son mutane suna cikin bauta ko suna cikin wahala, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yantar da shi. Akwai wanda ake kiransa Waqidu da kuma Abu Waqid. Akwai wanda ake kiransa Hisham, akwai wanda ake kiransa Dumaira, akwai wanda ake kiransa Hunain da Abu Asib, sunansa Ahmar, da Abu Ubaidin. Duka waɗannan da nake lissafa muku bayi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siye su, ya ce su tafi sun zama ya fi sabilillahi. Ga wannan shine rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi baya so ya ga mutum cikin wahala ko cikin bauta ko cikin kunci ko cikin tsanani, face sai ya nemo wa mutum mafita. Akwai wanda ake kiransa kuma Safina, shi ma bawa ne na asalinsa mallakin Ummu Salama ne, sai ainihin ta ba da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yantar da shi, ko ita ta yantar da shi da sharaɗin zai dinga wa Annabi hidima har ƙarshen rayuwarsa. Sai yake ce mata, da ma baki sa min sharaɗin haka ba, ba abin da zai raba ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce ƙaƙƙarfan mutum ne, wato idan ka gaji da ɗaukan kaya sai ka ɗora masa akan nasa ya ɗaukan maka gaba ɗaya. Waɗannan su ne shahararru, an ce sun kai mutum 40 waɗanda dukkaninsu ɗinnan da ake lissafawa bayi ne manzon Allah ya ‘yantar da su. Kun ga addinin Musulunci addini ne da yake da ‘yanci, kuma addini ne da yake ‘yantar da mutane daga bautar wani zuwa ga bautar Allah, daga wahala zuwa ga sauƙi, daga tsanani zuwa ga sauƙi. Akwai kuma mata, a cikin matan na kowace ake kira Salma, ita Salma ɗin ita ce Ummu Rafi. Akwai Barakatu, ita ce Ummu Aiman, shi ya gaje ta ne daga mahaifinsa kamar da muka faɗa, kuma ita ce mahaifiyar Usamatu bin Zaid. Shi yasa ma Usamatu da ya biyo mahaifiyarsa sai ya zama baki. Akwai Maimuna bintu Sa'adin, ita ma baiwa ce mace, manzon Allah ya siye ta ya ‘yantar da ita. Akwai wacce ake kiranta Khadiratu, ita ma bawa ce, baiwa ce. Akwai Radwa. Duka waɗannan da muka lissafa bayi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ‘yantar da su. Sannan akwai waɗanda su ba bayi ba ne, hidima ta kawo su gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi daraja. Babban su shine Anas dan Malik bin Nadar al-Ansari, wanda mahaifiyarsa ta kawo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga wa Annabi hidima. Yace na shekara 10 ina wa manzon Allah hidima, amma bai taɓa kaure ni da faɗa ba, bai taɓa cewa dan me kai kaza ko dan me ka bar kaza ba. Wata rana Annabi ya kai ziyara gidan kakarsa Ummu Mulaika ko mahaifiyarsa Ummu Sulaimin, ya yi musu sallar duha a ciki, har ta ce yawa Anas addu'a. Annabi ya roƙa masa duniya da lahira, ya ce Allah ya bashi tsawon rai, Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ‘ya'ya. Anas sai da ya kai 100, kuma ya haifi ‘ya'ya masu yawa, kuma ya arziki da yawa, kuma ya roƙi Allah ya sa shi a aljanna. Akwai Hindu da kuma da ake kiransa Asma'u, waɗannan ‘ya'ya ne na Harisa al-Aslamiyani. Akwai Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, wanda Annabi ya ce masa roƙi abin da kake so, ya ce ina son maƙotaka da kai a gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka da wata buƙata bayan wannan? Ya ce iya buƙata ta kenan. Ya ce to da wa kai shawara? Ya ce gani nai in na ce a ban duniya ko in mutu in batta ko ta ƙare ta banni, da haka sai na ga ƙara in roƙi maƙotaka da kai a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce to ka taimaka min a kanka da yawan sujjada. Sannan akwai Abdullahi bin Mas'ud, shi yake kula da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da Annabi ya tsaya shi zai ɗauki takalman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi zai sa takalman sai ya aje masa su a gaba, in kuma ya cire su sai ya ɗauka ya riƙe su ya makale su a hammatarsa. Sannan akwai Uqbatu bin Amir al-Juhani, shi yake kula da alfadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yake shiga gaba yana jawa Annabi ita. Akwai Bilalu bin Rabah, shi kuma Bilalu shine yake wa Annabi kiran sallah. Akwai Sa'adun Maula Abubakar shi ma yana wa wato abin nan Annabi kiran sallah. Dama masu kiran sallan Annabi su huɗu ne wanda za mu ji su a gaba. Akwai Abu Mihmar Ibn Abin Najashi, shi ma wannan yana wa Annabi hidima. Akwai kuma wani da ake kiransa wato Zu Mihbar, shi ma yana cikin masu hidima, ko shi ne dai Zu Mihmar ko Zu Mihbar, shi ma yana cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima da aikace-aikace. Akwai Bukairu bin Shaddahi Allaisi, shi ma yana cikin masu yi wa Annabi hidima da aikace-aikace. Akwai wanda ake kiransa Bakaru, shi ma yana cikinsu. Akwai Abu Zarril Gifari. Waɗannan duka da muka lissafa mutane ne da suka rabauta da kasancewarsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wanda yawa Annabi hidima ko yawa Annabi aiki, kaga na farko dai ya samu ladan wannan aikin, na biyu ya samu darajar kasancewarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan na uku zai sha karatu, domin zama da Annabi karatu ne, motsin Annabi karatu ne, magana Annabi karatu ne, shirin Annabi karatu ne, aikin Annabi karatu ne. Saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata karatu ne. Wata rana wani mutum ya zo ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin rubutu, duk abin da ya ji manzon Allah ya faɗa sai ya rubuta. Sai suka nemi suka ce masa, to kai yaya za ka dinga rubuta duk abin da manzon Allah ya faɗa ba tare da ka nemi tantancewa daga gurinsa ba? Ya je gawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce, uktub fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Yace ka rubuta duk abin da ka ji na faɗa, na rantse maka da Allah wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa, babu abin da yake fita daga bakina sai gaskiya. Daka waɗannan da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayi sun rabauta, sun samu girma. Yanzu ka ɗauki Ummu Aiman, saboda girmanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gani, kun ga irin wannan ya kamata mu ma mu dinga girmama waɗanda muke mu'amala da su, tun daga masu aiki a gida, masu tuƙi, masu gadi. Waɗannan duka mutane ne da ya kamata a ce ba a wulaƙanta su a cikin gidajen da suke ba, saboda wannan tana girki, wannan tana shara, wancan yana gadi, wancan yana tuƙi, wancan yana kai yara makaranta. To duk waɗannan ba wai mutane ne masu daraja da ya kamata a kimanta su. Yanzu kun ga ita Umma Aiman, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kalli kasancewarta a matsayin baiwa ba ce, sai ya ɗauke ta a matsayin ma kamar mahaifiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je ya gaishe ta. Har Sayyidina Abubakar da Umar bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sai suka ɗauki wannan sunna na zuwa su gaishe da Umma Aiman, mahaifiyar Usama albarakatul Habashiya. Wata rana da ta je, suka je gaishe ta, sai suka tara tana kuka. Suka ce, Umma Aiman, kukan me kike yi? Biki san cewa abin da Allah yawa Annabi tanadi a lahira ya fi duniya ba? Ta ce, na san da wannan, amma ai da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu, za mu ji an ce Jibril ya zo ya kawo aya, Jibril ya zo ya ce kaza. To yanzu mun daina jin Jibril ya zo, saboda tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ba mu ƙara jin Jibril ya sauka ba. Sai Umar da Abubakar su ma suka fashe da kuka da jin wannan bayani na Umma Aiman albarakatul Habashiya. Haka Zaidu bin Haritha, duk da ya ga mahaifinsa, kuma a lokacin da ya ga mahaifinsa sun daɗe ba su haɗu ba, amma ya ce ya zaɓi ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da ya bi mahaifinsa. Wannan ya sa ma a farko ake kiran Zaidu bin Muhammad, daga baya ne aka koma ake kiransa Zaidu bin Harisa. To kun ga ashe mu'amalar zamantakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa kafin mu bayani akan mu'ujizozi da shama'il da khasa'is da dala'il da dukkan wasu abubuwa da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka fara bayani akan mutanen da suke kewaye da shi, domin ta nan ne za ku ga yadda ya mu'amala da mutane, yadda ya zauna da su, yadda kuma suka amfana, suka samu duniya, suka samu lahira, suka samu kyakkyawan makoma, suka kuma kwashi ilimi suka baza shi a duniya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauf rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nan za mu tsaya sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.